Bismillahirrahmanirrahim. 'Yan adaidaita sahu, babi na 29. Ban gama kashin ba, ku je wajen Ansai ta ɗora ku a fo. Ri su duka suka taho wajen Iya, kowanne yana faɗin shi ma zai yi kashin. Iya rushewa ta yi da kuka mai sauti. Suna zuwa su duka suka ɗane cinyar Iya, kowa yana ta ɗora shi a fo. Sosai take kuka tana saka hannu tana ɗaukar su tana sauke su daga cinyar. Amma kafin ta ajiye wani, wani ya ƙara komawa. Kowa ya tafi wajen kyatumarsa. Wallahi Allah babu fo a gidan nan, sai shadda, mu ma ba mu daɗe da zuwa gidan ba, ta faɗa tana share hawaye. Da ta ga dai ba fahimta za su yi ba sai kawai ta dage iya ƙarfinta ta fizge na bayanta ta watsar da shi a gefe, ta miƙe tsaye duk na cinyarta ta watsar da su a ƙasan bayin. A sukwane ta fice daga bayin har tana bugewa a ƙofar bayin. Sai da ta kusan shigewa falon ta ji ƙi kamar ana janta, sai da aka mayar da ita bayin sai lokacin ta ƙara fara yin addu'a, da ƙyar ta samu ta kuɓuta. A guje ta shigo falon, sai dai tana zuwa ta yi turus saboda ganin wani ɗan akuya sanye da kayanta, har da mayafinta ya yafa yana zaune a kan kujera ya kunna TV, ga remote a hannunsa, ga kuma kankana da ayaba a kan filet yana ci. Ƙwalalo idanu Iya ta yi da sauri ta ja wani uban birki tana jan lahaula wala quwwata a zuciyarta. Da yake shi mai shan kankanar hankalinsa a kan TV, kuma yana shan kankanar yana lumshe idanu, da alama tana masa zaƙi. Da sauri Iya ta yi kwana ta nufi wani kicin da yake a falon, wanda sau ɗaya ma suka buɗe suka leƙa suka rufe. Amma yau ta ga amfanin da zai mata, domin da za ta samu mafaka tana ganin ba zai yiwu ta shiga ɗakinta ba ko ta shiga ɗakin Jabiru, dole ɗan akuyan zai ganta. Sai da ta je gab da ƙofar tana shirin buɗewa kamar an ce ta juyo, ta hangi wani ɗan akuyan zaune a kusa da wanda ya saka kayanta, shi kuma yana sanye da kayan maza, har da babbar riga. Cikin jimamin abubuwan da suke faruwa a dalilin zuwa hayar adaidaita sahu, ta juya cikin sanyin jiki ta tura ƙofar a hankali, da yake ma dama ba a kulle take ba. Sai da ta shige ta mayar da ƙofar ta rufe, tana sauke wata ɓoyayyiyar ajiyar zuciya. Kamar an ce ta juyo ta sauke idanu a kan wani ɗan akuyan yana girki a kan gas, wani yana wanke-wanke, sai ƙanana a ƙasa an zuba musu abinci a babban tire suna ci. Babu wani sauran abin da ya dace Iya ta yi illa ƙofar da ta buɗe ta fito saɗaf-saɗaf a kan sawunta, dama ba su ganta ba, don ta gwammace ta faki idanun na falon ta shige ɗakin Jabiru a kan ta zauna a kicin ɗin. Ba su ganta ba har ta je ta buɗe ɗakin Jabirun, hannuwanta karkarwa ta kama ɗakin za ta buɗe kamar daga sama ta ji an ce, "Iya Ansai zo a miki kitso." A razane ta juyo bakinta a sake, tana juyowa ta sauke idanuwanta a kan wata akuya da take zaune a kujera, ta sha hular gashin nan har bayanta, ga bakinta da alama jan-baki ne ta shafa, hannunta riƙe da matajin kai da kibiya, sai gashin attach wanda ake kitso, da alama da shi za a yi wa Iyar kitso. Cikin danne kukan da ya taho mata ta buɗe baki ta ce, "Ƙur'ani kaina a kitse yake." Tana faɗa ba ta jira komai ba ta banka ɗakin Jabirun ta afka, har zaninta yana neman faɗuwa. Tana shiga ta mayar da ƙofar ta rufe, ta jingina bayanta a jikin ƙofar, tana mayar da numfashi. A ranta tana raya dole ne ta tashi Jabiru su san abin yi. Sai dai me? Tana juyowar ta sauke idanu a kan Jabiru da yake tsakiyar gadon a kwance reran, bakinsa a kulle da wani tsumma, sai wasu manyan ɗan akuya masu gemu guda uku, biyun kowanne ɗaya ya riƙe hannunsa na hagu da ƙafar hagu ɗin, ɗayan kuma ya riƙe hannun dama da ƙafar damar, sun banƙare shi, ɗayan kuma riƙe da wata adda sabuwa, yana ƙoƙarin cire masa wando. Iya ganin har an fara zame wando ta yi kukan kura ta dira a tsakiyar gadon tana jan Jabiru. Cikin muryar kuka take faɗin, "Wallahi tun yana shekara 4 aka masa shayi." "Wa ya ce miki shayi za a masa, ai mafitsarar za a guntule." Baki buɗe Iya take kallon 'yan akuyan, sai ta ga ma kamar fuskar ba ta dabbobi ba ce kamar ta mutane. Wani ihu ta yi ta bangaje mai addar. Jabiru cikin nasara ya fizge riƙonsu, a kiɗime ya tashi yana danne hantsar wando, yana zare ido. Sai aka shiga 'yar tsere tsakaninsu. "Ke ma tun da a falo aka ce ki zo a yi miki kitso kika ƙi, yanzu zan saisaye miki gashin da wannan addar, shi kuma na guntule masa mafitsara." Tun kan ya kai ƙarshe Jabiru ya fashe da kuka, tare da zubawa a guje, cikin sa'a ya buɗe ƙofar ya fita da gudu. Iya ma baya ta take masa tana faɗin, "Wato ni su saisaye mini gashina." Kai kai kai, Allah ya kyauta. "Wato ni su saisaye mini gashi. Na ceto ka amma ka gudu," cewar Iya tana biyo bayansa. Sai dai.
Suna zuwa falon turus suka yi, su duka, ganin gaba ɗaya kujerun da ƙasan falon cike yake da akuyoyi suna ta me-me. Jabiru da yake a gaba yana zuwa a guje ya yi wa ƙafarsa masauki a cikin fitsarin da wani ɗan akuya ya yi a tiles. A 360 ya yi wata uwar sufa su, sai kuwa ya kai ƙasa gijib kake ji, mazaunansa sun bugu. Kafin ƙeyarsa ta yi masauki a tiles ɗin ya zube a reran. Take ƙananan akuyoyin masu kamar kyanwa suka zo suka hau kansa suka yanyame shi, tamkar shazumamu ya samu siga. Iya wacce ta biyo bayansa ganin abin da ya faru da shi a zuciyarta tana Allah ya ƙara, tun tana ganin shi ya gudo ya bar ta da ta ceto shi. Tana ganin kamar shi bai wani damu da ita ba, ashe ita ma kukan targaɗe take tata karayar tana gaba. Tana zuwa ita ma ta samu nata rabon, wato ta saka ƙafarta a cikin fitsari ita ma da ta tafi su sai ga ta daɓas ta je a zaune. Kafin ka ce meye wannan 'ya'yan akuyoyin kan Jabiru sun rabu biyu, wasu suna kansa wasu kuma suna kan Iya. Daga Iyar har Jabirun kokawa suka shiga yi da akuyoyin, suna ture su gefe, amma saboda naci ko an ture su sai sun sake komawa. Cikin ƙarfin hali suka samu nasarar ƙwacewa, da yake yanzu gaba ɗaya falon ma cike yake da akuyoyi da ɗan akuya manya da ƙanana, tamkar dai ana biki. Wannan dalilin ya saka Iya da Jabiru suka fice daga falon a sukwane, da zummar su samu mafaka. Can lungun da suka ɗaure ɗan akuyan nan suka shige. Cikin ikon Allah babu kowanne ɗan akuya a bayan haka suka samu suka fake a can. Suna jin da na sani a kan ɗaukar ɗan akuyan. "Wallahi Iya duk ke kika jawo mana, sai da na ce miki ba za mu ɗauka ba kika ce mu ɗauka." Maganar da za ta yi ce ta maƙale ganin zugar akuyoyi tari guda sun kai 100 suna shigowa cikin lungun. Wasu suna me wasu suna guɗa irin ta mutane dai. Baki sake Iya da Jabiru suke bin su da kallo, saboda gaba ɗaya lungun ma wani hasken fitilu ne tar ya gama haske wurin tamkar safiya. Wata tsohuwar akuya ce mai tulelen ciki tana ɗaga ƙafafu da ƙyar, ita ce riƙe da igiyar wani ɗan akuya, wanda aka lulluɓe shi da wani abaya mai ƙyalƙyali. Tun da suka zo gurin wasu daga cikinsu suke faman rabka sallama tamkar mutane. "Allah mun gode maka, wato dai an gudu ba a tsira ba. Haba bayin Allah, kuna ji ana faman sallama amma kun yi shiru kuna kallon mutane." Wata akuya mai ratsin baƙi ta faɗa tana gyara mayafinta. "Wa alaikumussalam, yauwa ko ke fa uwar ango, amma da kun mana shiru maimakon ku tarbe mu, mu da muka kawo amarya amma kwa ƙyale mu ba lale marhaban. Ai mun ji shiru ne ba a kawo motoci ba muka ce to bari mu ɗebo ƙafafuwanmu." Wannan akuyar mai ƙaton ciki wacce take riƙe da akuya mai lulluɓi an rufe mata duka kan fuska ta faɗa. Tana samun wuri daga gefe ta yi zamansu na akuyoyi, mai kamar kwanciya. Daga Iya har Jabiru babu wanda ya ce ƙala, illa iyaka sun zuba wa sarautar Allah ido, domin sun san lamarin mutanen ɓoye sai du'a'i. To an sai ga amana nan mun kawo, kai kuma ango ka riƙe amanarta, yanzu komai nata ya dawo wuyanka. Zuwa wannan lokacin daga Iya har Jabiru ido kawai suka zuba musu. Ya kuka yi shiru? I dama mana ni ce uwar angwaye, Allah ya taya mu riƙo. Iya ta faɗa gabanta yana dukan uku-uku. Ango ana baka amana baka ce komai ba. Amanarta ta riƙu, amanarta ta riƙu, amanarta ta riƙu. Jabiru ya shiga maimaitawa tamkar mahaukaci sabon kamu. Wannan magana da Jabiru ya faɗa gaba ɗaya sai dabbobin suka ɗau guɗa wasu suna ihu wasu suna meye. Mun gode Allah ya nuna mana wannan rana da Jabiru ya auri akuya Lantu. Ƙatuwar akuyar nan ta faɗa tana buɗe wa akuyar nan da take lulluɓe mayafin nan. Dama tun da suka zo aka ajiye ta kusa da inda Jabiru yake ɗosane a tsugunne. Ana buɗe ta Iya da Jabiru suka sauke idanuwansu a kanta. Bakin nan nata tana ta tauna, da alama ma kamar dusa take ci. Ki kalli angonki mana. Juyawa akuyar ta yi ta yi wa Jabiru ƙuri da ƙwalaƙwalan idanuwanta. Jabiru bai ankara ba ta buɗe baki ta ce "Meee." Gaba ɗaya wannan abin da take taunawa ga shi a fuskar Jabiru, har wajen gefen idanuwansa. Hannu ya kai zai goge fuskar. Kar ka goge, ai wannan ita ce ƙaunar, kuma shi yake ƙara danƙon ƙauna. Wato amarya ta tofa wa ango abin da yake cikin bakinta, wata akuyar ta faɗa. Jabiru bai ce komai ba sai dai gaba ɗaya zuciyarsa tashi take, kamar ya yi amai. Iya kuwa tana kallon ikon Allah a zuciyarta, tana ta salati da addu'ar Allah ya kuɓutar da su daga sharrin jinni, don ta san dai waɗannan ba dabbobi ba ne. Hannu akuyar nan da ta kamo igiyar wacce suka yi wa laƙabi da sunan amarya ta kai ta kamo hannun Jabiru, ta kamo ƙafar akuya guda ɗaya.
Daga cikin biyun nan, na gaba, ta ɗora wa Jabiru a tafin hannunsa. Ga amaryarka nan sai ku tashi mu ƙarasa laifinmu wato mu raka ku ɗaki, ta faɗa tana kallon Iya da ta zama tamkar mutum-mutumi. Jabiru kuwa, jin saukar kofaton akuya a tsakiyar hannunsa wai a matsayinta na mata kuma amaryarsa, bai san lokacin da hawaye suka fara zarya a fuskarsa ba. "Angona kuka kake?" Akuyar nan amarya ta faɗa, da muryar mutane tana kallon Jabiru. "Kukan daɗi nake, kukan daɗi nake, wallahi kukan daɗi nake," ya faɗa wasu hawayen suna sarto masa. "Ai dama sai kukan daɗi, kai da ka samu amarya yarinya ɗanya sharaf, duka-duka shekarunta 70,000 babu guda biyu," wata akuya ta faɗa tana ɗaga baki sama, ta saki guɗa. Dara-dam-dam gaban Iya da na Jabiru ya buga da ƙarfi. Yanzu kam sun ƙara tabbatar da cewar ba dabbobi ba ne, saboda ko ita ai ko shekara 100 ba ta yi ba bare kuma shekara 70,000 babu guda biyu, wato ita da take kakar Jabirun kansa bare shi da ko shekara 20 bai kai ba. Haka aka taso daga cikin lungun wai za a raka amarya da ango ɗaki. Iya da Jabiru suna cikin dabbobi tsilum-tsilum. Jabiru ne a tsakiya an ba shi igiyar da take ɗaure a jikin amarya, akuyarsa Lantu. Ana ta guɗa, har aka fito tsakar gida. Ganin an doshi falo Iya da Jabiru suka ji dama-dama, wai kibiya a ido, don a nasu tunanin kar a je a tafi da su wani kogon aljanun su shiga uku. Suna dosowa falon suka fara jiyo kukan dabbobi kamar mee, duk sun cike falon. Su Iya suna shigowa falon suka ga dabbobi birjik, wasu guda biyar wasu hurhuɗu. Ga su nan dai kashi-kashi kowanne an zuba musu ciyawa a tsakiya suna ta ci, ga dururruka masu ruwa a gefe. Lallai biki ya yi biki, auren rai huɗu ba wasa ba. Biyu daga jinsin bil'adama biyu daga jinsin aljanu masu siffar dabbobi, wata akuya ta ce. Gaban Iya da na Jabiru ne ya ci gaba da dakan lugude, jin wai jinsin aljanun masu siffar dabbobi da jinsin bil'adama guda biyu. Abin da suka kasa samun amsar shi ne, a ina aka samu ɗayan jinsin daga bil'adama, bayan Jabiru? Da wannan tambayar a zukatansu suka tasamma ɗakin da Jabiru yake kwana. A bakin gado aka zaunar da Jabiru da amaryar akuyarsa, wacce ta yi irin kwanciyarsu ta dabbobi. To amarya da ango, Allah ya ba da zaman lafiya, suka haɗa baki wajen faɗa. To ke ma uwar ango uwar amarya kuma amarya da kanta sai mu je a kai ki naki ɗakin ki tarbi angonki, ƙatuwar akuyar nan ta faɗa tana kallon Iya. Wani irin zaro idanu Iya da Jabiru suka yi, amma Jabiru duk da halin da yake ciki sai da dariya ta kusan suɓuce masa, saboda jin wai ashe ita ma Iyar amarya ce, ashe dai auren ba shi kaɗai aka yi mawa ba. Bai sake iya cewa komi ba. Baki sake Iya take kallon su ta ma kasa cewa komai, da ƙyar ta yi ƙarfin halin cewa, "Ni ma amaryar ce?" Ras kuwa, wacce ta ba Iya amsa ta fito da wani zumbulelen mayafi ta ɗaga kofaton ƙafarta, sai ga shi ya yi tsayi zuwa kan Iya, ta lulluɓe Iya da shi, suka fita suka rufe wa su Jabiru ƙofa. Ta raga-ragar mayafin take kallon yadda falon ya ƙara cika, kamar wanda aka ƙaro dabbobi. Iya dai bata ce komai ba illa bin shi da take tamkar raƙumi da akala. Har bakin gadon ɗakin da take abin mamaki sai ta samu hatta zanin gadon an sauya, wanda yake jiƙe da fitsari, lokacin da ta tashi daga barci. A bakin gadon aka ajiye ta suna ta guɗa da masu cewa mee suna nan sai aka taɓa ƙofa. Yawwa ga ango nan da abokansa, aka fara faɗa. Ai kuwa hakan ce ta faru. Iya ta cikin mayafin take ganin su ɗan akuya ne guda takwas, kowanne da wani gemu tsurut kamar na tsatso. Ga su wasu ƙosassu guda ɗaya ne yake da dogon gemu zarɓaɗeɗe, yana jan ƙasa, wanda ake ta faman kira da ango. Ran Iya ne ya ɓaci ganin wai wannan ɗan akuyan da bai fi a ce ta saka a yanka shi ba wai shi ne angonta. Sabga da aljanu ma ko tashin hankali, ni an sai ni ce ɗaki ɗaya da aljanu bila'adadin. Shi ma Jabiru yana can da amaryar akuyarsa. Ko ya ake ciki in ban da ma sabga ina mutum ina auren dabba, Iya ta ce a zuciyarta. Sai da suka gama abin da za su yi suka fice su duka ɗaki ya rage daga Iya sai angon ɗan akuyanta. Tana zaune a bakin gado yana daga kusa da ita ya cire mata mayafin, tana ji tana gani ya kai bakinsa wajen kunnenta. Ga wannan gemu zaɓal-zaɓal.
Tana jiran tsammanin abin da zai yi sai kawai ta ji ya saka bakinsa a kunnenta ya takarkare ƙarfinsa ya ce, "Meee." Da sauri Iya ta kai hannunta kunne ta toshe, saboda wani irin ƙara har sai da kunnen ya yi dum. "Riƙe min nan amaryata," ya ce yana kamo ƙarshen farin gemun nan nasa, ya miƙa mata. Haka ta karɓa ta riƙe, wai waƙa zai yi mata. Tana riƙe da gemun shi kuma yana ta faman cewa "Meee", ita kuma tana ji kamar ta ce ba ta son kukan amma tsoro ne fal a ranta. Ya daɗe yana kukan da ya kira da sunan waƙa, daga bisani ya ce ta saka masa gemun. Bayan ta saka ba ta ankara ba sai ya kai baki saitin mazaunanta, ya fara mata barbara. Sosai Iya take salati a zuciyarta tana tsoro, kar ta samu ƙaruwa ta haifi akuya ko ɗan akuya. A ɓangaren Jabiru ma haka ce ta kasance, sai dai shi amaryarsa akuya ciyawa ce kawai da suka ba ta a leda take saka masa a baki, kuma ba yadda ya iya haka yake taunewa ya haɗiye. A haka har aka fara kiran assalatu. Masallacin da yake unguwar ne aka kunna karatun Alƙur'ani kafin lokacin sallah ya yi, wanda karatun har cikin gidan su Iya. Wannan karatun shi ne ya ceci su Iya daga hannun dabbobi, domin kuwa tuni suka fara ɓatan dabo. Sai da gari ya waye tangarai sannan Iya ta fita domin gabatar da sallar asuba. A ɗarare ta fito falon, sai dai wayan babu kowa tamkar an yi shara. Hatta kashin dabbobin da ciyawar kamar ma ba a taɓa ajiye komai ba. Cike da mamaki take bin ko'ina da kallo. Hatta kicin ɗin da yake falon sai da ta je ta leƙa, amma babu ko dusa bare akuyoyi. Waje ta fita domin zuwa ta yi alwala, har tana shirin shiga bayin sai ta fasa ta nufi bayan lungun nan ta duba, nan ma kamar ba a taɓa halittarsu ba. Sannu a hankali ta dawo ƙofar bayin. Addu'ar shiga bayi ma sai da ta yi sau uku, don daga ta kai guda ɗaya sai ta ji kamar ba daidai ta yi ba, kamar dai akwai gyara a ciki. Bayan ta yi sau ukun ne ta shiga ta ɗauro alwala ta fito daga bayin. Allah kai mai yafiya ne kuma mai gafarta zunubai baki ɗaya. Allah ka yafe mini. Wai sai yanzu zan yi sallah rana ta fito katakau.
Ina son mallaka ta gasken gaske, amma kuma mijina yana da taurin kai. Duk mallakar da na yi amfani da ita ba ta tasiri a kansa. Sannan ni kaina ba na juran amfani da magunguna na mallaka. To kwantar da hankalinki, na zo miki da wata hatsabibiyar jigida ta mallaka wacce aka haɗa ta da sirrikan mallaka iri daban-daban. Ita wannan jigidar tana matsi, tana saukar da ni'ima, sannan mallaka ce ta gasken gaske ga wanda suke da kishiyoyi fitinannu wanda suka hana su zaman lafiya da mazajensu. In dai kika saka wannan jigidar ko idanu kuka haɗa da ita sai ta ji gabanta ya faɗi in dai tana da mugun nufi a kanki, domin tana ƙunshe da sirrika iri daban-daban na karya sihiri. Ko da a ce akwai sihiri a jikinki ko a jikin mijinki, kika saka wannan jigidar kuka yi mu'amala aure, to wannan sihirin sai ya karye. In dai kina sanye da wannan jigidar, ba kya buƙatar amfani da kowane magani ko na matsi ko na ni'ima ko kuma na mallaka, domin kin gama mallaka. Mallaka ce ta ƙarshen ƙarshe. Domin ba kowace mace ma nake ba wa wannan hatsabibiyar jigidar ba, sai mai matuƙar tsoron Allah. Sai na tabbatar kina da kyakkyawar zuciya, sannan matsalarki ta kai a baki wannan jigidar, sannan zan baki ita. Ga macen da mijinta baya jin daɗinta ta ɓangaren kwanciyar aure, ita ma ta yi amfani da wannan hatsabibiyar jigidar. Daga ranar mijinki ya daina jin daɗi ko gamsuwa da wata ‘ya mace a duniya idan ba ke ba. Kamar dai kullum, ki ji tsoron Allah, kada ki wulaƙanta mijinki ko kishiyarki ganin kin samu dama a tafin hannunki. Ga masu buƙatar wannan hatsabibiyar jigidar, za mu iya aika musu ko ina suke a faɗin duniya, kama daga Nijar, America, Saudiya, Germany. Idan ma a ƙasar Najeriya kike, ke ma za ki iya yin odar maganinki, domin za mu iya aiko miki da maganinki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da Hajiya Mira kai tsaye. Lambar wayarmu ita ce 081 42 80 0199 shi ne 08142800199 ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Idan kuma a garin Potiskum kike, za ki iya tuntuɓar Abbas da ke nan garin Potiskum ɗin. Sannan kar ku manta, muna kitso, lalle, gyaran amarya ciki da waje, sannan kuma a ɓangaren gyaran mai jego ma ba a bar mu a baya ba. Muna da abubuwa ingantattu iri daban-daban ta ɓangaren gyaranmu mu mata, domin a koda yaushe Mirabi Herbs da kuma Mirabi Palace naku ne mata.